بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Alhamis, 13 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin Abuja.
Na.
Yau insha Allah za mu yi darasi na 12. In ba a manta ba, a karatunmu na jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 55 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 56, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa laqad arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba. Kuma wannan shine darasinmu na 12 kamar yadda na faɗa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى، فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Allah Maɗaukakin sarki ya mana magana akan Fir'auna lokacin da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna suka je wajensa a matsayin ‘yan aiken Allah wanda Allah ya tura su don su yi masa wa'azi, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha, ko don ya tunatu, ma'ana ya kama yin wani aiki na alkhairi wanda da baya yi, aw yakhsha, ko kuma ya tsorata ya daina yin wani aiki na sabo wanda da yake yi.
Na. Na.
To shine Allah ya ce wala qad haqiqa arainahu ayatina, mun nuna masa dukkanin hujjojinmu. Kalmar ayat a nan ana nufin dalilai da hujjoji da suke tabbatar masa da cewa lalle Annabi Musa annabin Allah ne da ɗan uwansa Haruna, sannan kuma lalle Allah ɗin shine ya aiko su, sannan kuma abin da suke kiransa zuwa gare shi na ya aikata, wanda shine tauhidin Allah da kuma daina azabtar da bayan Allah talakawansa, duk dalilai sun bayyana cewa lallai wannan abin da yake yi ba daidai ba ne, kuma lallai abin da yake a kai kuskure ne. To shine Allah ya ce tare da haka fa kazzaba, ya ƙaryata, wa aba, kuma ya ƙi bi. Al-imam Ibn Kathir ya ce ya'ani Fir'auna, abin da Allah yake nufi a nan shine Fir'auna, ma'ana shine wanda ya ƙaryata ayoyi kuma ya ƙiye musu biyayya. Annahu qamat alaihi alhujaju, cewa hujjoji da dalilai sun bayyana gare shi, wal ayatu wad dilalatu, da ayoyi da dalilai, wa ayana zalika, kuma ya ga haka, wa absarahu, kuma ya fahimta. Amma fa kazzaba biha, ya ƙaryata, wa aba, ya turje yaki, kufran wa inadan wa baghya, saboda kafirci da taurin kai da kuma ƙetare iyaka. Shine Allah Maɗaukakin sarki a wata ayar ya ce fakazzaba wa aba thumma adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al'a'la. Ma'ana bayan an nuna masa ayoyin sai kuma ya ƙi, ya ƙaryata, a ƙarshe ma kuma sai yunƙurin zai ƙalubalanci Annabi Musa alaihi salam. Allah Maɗaukakin sarki ce ƙala, sai ya ce aji'tana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa, yanzu Musa ka zo mana ne dan ka fitar da mu daga garinmu ta hanyar tsafinka. Garinsu yana nufin ƙasar Misra. To shi a tunaninsa wai su Annabi Musa ya zo da tsafi ne dan ya rinjaye shi, mutane su dawo ƙarƙashin Annabi Musa, shi su masa tawaye, in ya so a ƙarshe kuma shi sai a kore shi daga mulki, daka kuma sai a kore shi daga gari. To.
Wannan shine shi abin da ya fahimta. Sai ce falana'tiyannaka bi sihirin mithlihi, to ni ma zan zo maka da wani tsafin irin naka Musa. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ka sanya lokaci tsakanin ni da kai ko tsakanin mu da kai, ma'ana lokaci na haɗuwa da rana. La nukhlifuhu nahnu, mu ba za mu saba ba, wala anta, kai ma ba za kar ka saba. To sannan ya zama makanan suwan, wajen da za a haɗin ya zama waje ne madaidaici inda bai mana nisa ba, kai ma bai maka nisa ba. Shine wasu malamai suka ce kamar tsakiyar gari ko ƙofar fadar sarki ko wani filin taro na gari, wanda kowane gari za ku ga yana da filin taro, kamar nan Abuja akwai Eagle Square ko?
Na.
To irin wannan filin taron kuma galibi shi irin wannan filin taron akan yi shi ne a tsakiyar gari inda ta ko'ina ka taho ba zai maka nisa ba. To da ka ya ce da Annabi Musa, ka sa mana rana, ka sa mana lokaci, kuma ka sa mana wajen haɗuwa wanda zai mana daidai ya maka daidai, mu mu zo kai ka zo, don a yi ƙure. Sai Allah ya ce ne.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Ƙala, sai Annabi Musa ya ce da shi, maw'idukum yawmuz zinati, ranar haɗuwar tamu da ku ita ce yawmuz zina, ranar kwalliya, ranar ado, ma'ana ranar da mutane suke yin kwalliya su yi ado. To ranar kwalliya da ado shine ranar idi. Kowace al'umma tana da ranar idinta, kuma za ka ga a ranar idin nan akan yi kwalliya maza da mata, irin abin da mu musulmi muke cewa ranar sallah, akan yi kayan sallah. To wannan ya nuna maka al'ummomi da yawa da suka gabace mu suna da ibada da suke yi shekara-shekara, wanda a wannan lokaci mutane sukan yi ado don godiya ga Allah, kuma ko da ba musulmi ba ne ba, sai dai musulunci akwai irin nasa da irin ƙa'idojin da ya shar'anta. Ibn Kasir ya ce wa huwa yawmu idihim, yawmu zina ita ce ranar idinsu. Ya ce wa tafaruguhim, kuma ita ce ranar da ba sa komai min a amalihim na ayyuka, ma'ana ana ba da public holiday a ranar ba a aiki. Wajtima'u jami'ihim liyushahida an-nasu qudratallah, kuma hikimar da yasa Annabi Musa ya zaɓi wannan ranar, saboda damar ranar idi ko ranar bikin sallah mutane sukan tattaru a yi wasa, a yi nishaɗi. Waɗanda ma ba mazauna gari ba, 'yan garin wanda suke ayyuka a wasu wajaje duk sukan zo hutu. Kai wani lokaci wasu baƙi ma sukan ƙaru a gari su ce yau bari mu sallah a gari kaza, musamman idan su garinsu babu sarki ba a bikin sallah, to sukan zo inda da sarki inda ake bikin sallah. To shi kuma Fir'auna daman yana da wannan al'ada ta bikin sallah. Kar ku ji muna cewa bikin sallah ku ɗauka musulmi ne, a'a, ma'ana muna faɗa ne da yadda mu za mu fahimta.
Na.
Misali kaga in kiristoci ne ai akwai Kirsimeti ko akwai Nuya. To shi ma Fir'auna kafiri ne, yana da addininsa kuma suna da biki irin wanda suke na addinin. To kuma za ku ga kusan yawancin abubuwan duk yadda musulmi suke haka su ma suke yi. Musulmi suna kwalliya a ranar, su ma wanda ba musulmi ba suna kwalliya, ana girke-girken abinci su ma suna yi, ana yin abubuwa na wasanni duka dai haka. To da haka shine yake cewa Annabi Musa ya zaɓi wannan rana ce saboda rana ce wacce ba a aiki kuma mutane sukan tattaru a gari. Da haka hikimarsa shine mutane su tattaru don kowa ya zo ya ga ƙudurar da Allah zai nuna ta mu'ujizar da ya aiko Annabi Musa da ita. Shine ya ce alama ya sha'u wa mu'jizatul anbiya'i wa butlani mu'aradati sihiri, gwargwadon yadda Allah ya so, sannan a ga mu'jiza ta annabawa, to sannan kuma kasuwar tsafi a lokacin ta karye. Li khawariqil adatin nabawiyya, saboda abubuwa da za su faru wanda ba su saba faruwa ba a al'ada amma irin na annabawa. Wali haza qala, saboda haka ne ma Annabi Musa ya ce ayyuhu sharan nasu duhan, kuma mutane su haɗu da safiya da hantsi, ma'ana kaga lokacin fita sallar idi ɗin kenan. To shi kuma saboda wannan lokaci shine lokacin da gari bai yi zafi ba bare mutane su sha wahala, sannan kuma ba dare ba ballantana a ce akwai duhu mutane ba za su iya Fitowa ba ko sai an buƙatu zuwa ga haske ko sai an buƙatu zuwa ga fitila. Da haka wa an yuhsharan nasu duhan. Ibn Kasir ya ce ai dahawatan minan nahari, lokacin hantsi na safiya, liyakuna azhar, domin hakan ya fi fitowa fili, wa ajla, kuma ya fi bayyana, wa abyan wa audahu, kuma ya fi dai bayyana ga mutane ta yadda babu wani duhu a lokacin. Sai ce wa haka za sha'anul anbiya, haka annabawa suke, kullu amrihim bayyinun wadihun laysa fihi khafa'un, duk abin da za su yi babu rufa-rufa ko ɓoye-ɓoye a ciki.
Na.
Domin da Annabi Musa bai taki gaskiya ba sai ya ce to a haɗu da daddare.
Mm.
Saboda me? Saboda in an haɗu da daddare to ai kaga wani abu in ba a so a gan shi sai ai dabara a ɓoye.
Mm.
To amma a haɗu da safe, ido na ganin ido, kowa a watsake, ba wanda ya gaji, ba wata damuwa. Ina fata an gane.
Na.
Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce wa kana yawmuz zinati yawma Ashura. Yawmuz zinati din ita ce ranar Ashura. Ashura shine 10 ga watan Al-Muharram. Ma'ana mutanen Misra sun kasance suna biki a duk wannan ranar. To daka ita ce yawmuz zinati din. Wa qala Sa'id ibn Jubayr, Sa'id dan Jubair ya ce kana yawma suqihim. Yawmuz zinati ita ce ranar kuma cin kasuwarsu a Misra.
Na.
Kun san ma a gari mai kasuwa ranar kasuwa ta fi cika ko?
Mm.
To da haka aka ce kuma ita ce dai ranar kasuwa. Ibn Kasir ya ce wala munafa, babu cin karo tsakanin ta kasance ita ce ranar kasuwa kuma ta kasance ita ce ranar 10 ga watan Almuharram. To kaga in mun ce kasuwa zai zama kenan kamar kasuwa ta shekara shekara, trade fair kenan ko?
Na.
Ranar baje koli na shekara shekara. Sai ce wa fi mislihi ahlaka Allahu fir'auna wa junudahu, kuma a irin wannan ranar ce ma da Allah zai halakar da fir'aunan a irin ta ya halakar da shi. Kama sabata fi sahihi, kamar yadda ya zo cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ranar Ashura ita ce ranar da aka halakar da fir'auna. Wa qala Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Abdurrahman dan Zaid dan Aslam ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce makanan suwa da ya ce mau'idukum yawmuz zinati wa an yushara an-nasu duha faj'al bainana wa bainaka maw'idan kay la nukhlifuhu nahnu wa la anta makanan suwa, ya ce suwa ay mustawin bainan nasi wa man fihi, wajen da ya dace ko ya daidaita tsakanin mutane da duk abin da ke cikinsa. Abin nufi wajen an tsara shi daman dan taro, akwai wajajen zama, wani ba zai tarewa wani ba. Sai ce la yakunu sauban wala shay'an yataghayyabu ba'du zalika an ba'din mustawin hina yura. Abin nufi babu wani tudu ko kwari da zai hana wani ya gani ko wani ya tarewa wani, da haka mutane suna zaune cikin nutsuwa tare da juna. Sai ce mai
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
To bayan an gama setting arrangement, an yi alkawari, an tsara lokaci, an yi komai, an sa lokaci da rana da kwanan wata da wajen haɗuwa. Allah ya ce fata wallahi fir'aunu, sai fir'auna ya juya ya je ya kama shiryawa da kintsawa, yana taro matsafa don su zo su ƙalubalanci Annabi Musa. Shine Allah ya ce fa jama'a kaidahu, ya je ya tattaro makircinsa, thumma ata, sannan ya taho. A wata ayar cikin suratul Nazi'ati shine Allah ya ce fa hashara fanada, ko a wata ayar kai sai ce fa arsala fil madaini hashiri, ya tura sankirori masu yekuwa masu tara mutane suka shiga ƙauyuka suna ta shelanta wa mutane cewa a zo rana kaza ga watan kaza akwai taro, babban taro na gari ko na ƙasa baki ɗaya. To sannan ya je tattaro dukkanin wani wanda ya sani gwanin iya tsafi. To da haka bayan an zo ranar tayi, su matsafan sun zo, shi ma Annabi Musa ya zo. A wata ayar Allah ya ce wakila linnasi hal antum mujtami'un, aka tallata wa mutane aka ce ku yi maza maza ku tattaru, la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin, lallai za mu yi biyayya ga matsafa in suka yi nasara.
A cikin maganar su ba magana za su yi biyayya ga Annabi Musa, saboda suna ganin kawai Musa ma ba zai nasara ba, kuma ba nasarar tasa a ainihi suke so ba, su sun fi son nasarar matsafa. To shine bayan an tattaru, qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce da matsafar, wailakum, tur da ku, la taftaru ala Allahi kadiban, kakku wa Allah ƙarya. To gabanin nan duk an ɗan tsatsallake wasu abubuwa, domin lokacin da aka haɗu kafin a fara gasar da ƴan ƙuran, sai da su matsafan suka tattauna da Fir'auna. Qalu a inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibin, suka ce to idan muka yi nasara akwai wani lada da zaka biya mu ranka ya daɗe. Ma'ana suka yi ciniki kuma duk a gaban mutane. Allah Maɗaukakin sarki duk ya hakaito mana. Qala na'am wa innakum idhan lamina al-muqarrabin. Fir'auna ya ce ƙwarai kuwa, ai zan muku kyakkyawan sakamako, bal ma zan naɗa ku ku zama manya-manyan masu mukamai a cikin mulki na. To da haka bayan duk wannan tattaunawar ta gabata an gama shiryawa, to shine shi kuma Annabi Musa yake musu nasiha da wa'azi irin ta mai ƙauna da fatan alkhairi kafin a fara. To shine Annabi Musa ya ce da su, wailakum, kaicanku, la taftaru ala Allahi kadhiba, kada ku yi wa Allah ƙarya, ma'ana kada ku aikata abin da Allah bai yarda aikata ba, shine tsafi. Fa yushitakum bi'azab, in kuka yi haka Allah zai halakar da ku da azaba. Wa qad khaba man iftara, kuma duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, to wannan ya taɓe, yayi hasara. Shine Ibn Kathir ya ce ai shara'a fi jam'i saharati, da aka ce fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata, ai ya ci gaba da tara matsafansa min mada'ini mamlakatihi, daga biranen masarautarsa. Kullu man yunsabu ila sihiri fi zalika zaman, duk wani wanda aka ji labarin ya gwanance wajen tsafi sai an tura masa goron gayya a wannan lokaci cewa ya zo, sarki yana neman sa, akwai wani gagarumin aiki. Sai ce wa qad kana sihiru fihim kathiran, kuma sihiri a wannan lokaci, tsafi kenan, abu ne wanda yake ya yaɗu ko ina da ina, kowa ya yarda da shi, kowa yana yi. Nafiqan jiddan, mutane sun yi zurfi a cikinsa ƙwarai, kama kala Allah ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa ƙala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Fir'auna ya ce aje a zo min da dukkanin wani ƙwararre masanin sihiri. To shine thumma ata, ai ijtama'an nasu, to sannan mutane suka tattara, shi ma kuma Fir'auna ya zo. Limiqati yawmin ma'lum, a wannan ma'alƙawarta ta wannan rana sananniya da aka riga aka sa, wa huwa yawmuz zina, wanda shine yawmuz zina. Wa jalasa fir'aunu ala sariri mamlakatihi, Fir'auna da ya zo filin sai ya zauna akan kujerarsa ta sarauta wacce aka aje masa. Wastafa lahu akabiru dawlatihi, kuma manyan 'yan kabinet suka zo duk su ma suka zauna suka kewaye shi, ma'ana manyan makusanta na mai mulki. Wa waqafatir ri'aya yumnatan wa yusra, to sannan masu tsaro suka tsatsaya dama da hagunsa ana gadinsa. Wa aqbala Musa alaihi salam, Annabi Musa amincin Allah ya tabbata a gare shi ya taho, mutawakki'an ala asahu, yana dogara sandarsa. Wa ma'ahu akhuhu Haruna, tare da shi da dan uwansa Harun. Wa waqafat saharatu baina yaday fir'auna sufufan, su ma matsafa suka zo suka tsaya a gaban Fir'auna suka yi sahu sahu. Wa huwa yuharriduhum wa yahuffuhum, yana zaburar da su, yana kwadaitar da su. Wa yuraggibuhum, yana musu alƙawarurruka na ga abin da zai ba su fi ijadati amalihim, idan sun yi aiki mai kyau, fi zalika al-yawm, a wannan rana. Wa yatamannawna alaihi wa huwa ya'iduhum wa yumannihim, su kuma suna masa buri, shi kuma yana cewa zan cika muku burinku. Shine yaquluna, suna cewa a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin, qala na'am wa innakum idhan lamina al-muqarrabin. To shine a nan Annabi Musa ya ce da su, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab, ay la tukhayyilu lin-nas bi amalikum ijada ashiya'a la haqa'iqa laha, kada ku yi wa mutane rufa ido da abubuwan ku na sihiri ta yadda a ganin ida mutane za su rinka ganin kamar wani abu yana faruwa alhalin kuma ba gaske ba ne. Wa annaha makhluqa, su rinka ganin abubuwa kamar ababen halitta, wa laysat makhluqa, alhalin ba haka ba ne.
Fatakununa qad kadhabtum ala Allah, in kuka yi haka to kun wa Allah ƙarya, to wannan kuma zai jawo fa yushitakum bi azab, ay yuhlikakum bi uqubatin halakan la baqiyata lahu. Ubangiji zai halakar da ku ta hanyar yi muku uquba, halakar wadda ba za ku yi saura ba a duniya, ma'ana zai muku kisan kare dangi ya gama da ku baki da.
Na.
Wa qad khaba man iftara, lalle wanda ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah ya tabe. Sai Allah ya ce mai fatanaza'u.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Allah ya ce fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka yi jayayya game da al'amarinsu ijunansu. Abin da ya faru shine lokacin da suka ga Annabi Musa ya bayyana da abubuwan da ya bayyana da su na sanda, to sai suka fara tattaunawa ijunansu, wannan mutumin fa ba matsafi ba ne, domin matsafa sukan zo da tarkace da shiririta, shi ko an ga bai zo da komai ba.
Na.
Wasu na kai da Allah shi ma matsafi ne, kawai gwanewa ce, wani nau'in ne na sihiri. Wannan shine saɓani da suka fara samu a tsakaninsu. Malamai suka ce ma'anahu annahum tashajaru fi ma bainahum, abin nufi sun samu saɓani i junansu, sun fara musu da juna tun ba a shiga gasar ba. Faqa'ilun yaqulu, wani daga cikin su yana cewa laysa hadha bi kalami sahir, wannan abin da Musa yake faɗa na cewa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi azab, wallahi ba maganan matsafi bace. Da haka tun daga zancen Musa zaka gane shi ba matsafi ba ne, inna ma huwa kalamu nabi, maganar da yake faɗa maganar annabawa ce, domin su ne kullum suke haɗa mutane da Allah, suke nuna musu a ji tsoron Allah, kada a saba wa Allah. Amma shi boka sai dai ya ce ka kawo kaza kaza ko ka yanka abu kaza, sai dai ya saka wani abun can na shiririta, amma ba zai taɓa ce maka ka ji tsoron Allah ba. Wani bokan ma sai ya zagi Allah a gaban ka kafin yayi. Wani bokan in kai masa salamu alaikum ya daka ma tsawa ya ce mu a nan ba a sallama. To ire-iren wannan su ne maganganun bokaye. Amma maganar da Annabi Musa ya faɗa na farawa da wa'azi to bai kama da maganar bokaye ba, ya nuna tun daga nan Musa ba boka ba ne ba. Wa qa'ilun yaqulu, wasu kuma daga cikin su suna cewa duk da haka bal huwa sahir, kai da Allah shi ma matsafin ne. Wa qila ghairu zalika, wasu malaman tafsiri sun faɗi wata magana da ba wannan ba, wallahu a'lamu, Allah shi ya barwa kansa sani.
Amin. Ba da lada.
Sai ya ce wa asarun najwa, kuma sai suke yin maganar ƙasa-ƙasa suna raɗa da juna, ba sa so maganar ta fito fili mutane su ji. Ai tanajau fi ma bainahum, suka rinka sirri tsakaninsu da juna suna kuskus ana raɗa. Qalu in hadhani lasahirani, inna hadhani lasahirani. Cikin abin da suka faɗa Allah yana tona asirinsu, yana gaya mana dan mu ji, duk da a ɓoye suka faɗa. To amma shi Allah masanin fili ne da ɓoye, ko ka bayyana da magana ko ka ɓoye shi ya sani. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce cikin abin da suka faɗa sai suke cewa inna hadhani, lalle waɗannan mutanen guda biyu, ma'ana Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, lasahirani, wallahi matsafa ne. An gane ko? To wannan ya nuna masu ra'ayin cewa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna matsafi ne sun fi yawa a ciki, duk da dai akwai waɗanda suke ganin gaskiya fa akwai alamar tambaya. To amma masu wannan ra'ayin su suka yi rinjaye cewa ai Musa ma da ɗan uwansa Haruna matsafa ne. To wannan propaganda ta cewa Musa da ɗan uwansa Haruna matsafa ne ita ce ta daɗa ƙara musu ƙarfin gwiwa, suke ganin kamar za su yi nasara, da haka bari a ci gaba. Amma da tun a farko sun fahimci Musa da Haruna ba matsafa ba ne, kuma wannan ra'ayin ya fi yawa, an gamsu da shi, to ba za mu a shiga gasar ba. To cewa inna hazani la sahirani, wannan wata luga ce daga cikin lugogin Larabawa wadda ita ba ta yi wa ismu inna nasaba. Ga inna amma ba a ce ba hazaini, sai aka ce inna hazani, wanda a ƙa'ida a luga ko yare girama wanda Larabawa suka fi sani ya fi yawa shine za a ce inna hazaini, amma sai aka ce inna hazani. Masu irin wannan ana ce da su Banu Amr a cikin Larabawa. Su inna a wajensu tana zuwa da ma'anan na'am, ba harfu taukidin wa nasbin ba. Da haka su a wajensu inna ma'anarta na'am, da haka inna kai haka ne, Hazani la sahirani, lallai mutanen nan biyu matsafa ne. Shine Ibnu Kasir ya ce wa hadhihi lughatun li ba'd al-arabi, wannan luga ce ta wasu daga cikin Larabawa. Ja'at hadhihi al-qira'atu ala i'rabiha, wannan qira'ar ta Asim ibn Abin Najud al-Kufi ta zo da wannan karin harshen na waɗannan Larabawa. Amma wa minhum, a cikin makarantan Qur'ani, man qara'a, akwai wanda yake karantawa da inna hazaini la sahirani, ma'ana inna dai kamar yadda muka sani harfu taukidin wa nasbin, da haka sai zama hazaini ismu inna mansubun bil ya li annahu musanna, to sannan la sahirani kuma sai zama khabaru inna. Sai ce wa hadhihi al-lugha al-mashhura, wannan shine abin da Larabawa suka fi faɗa, su ce inna hazaini a madadin inna hazani. To amma Qur'ani sau da dama yakan faɗi dukkan wani karin harshe na Larabawa. Idan mun ce karin harshe dan a fahimta, duk Larabawa Larabawa ne, amma sukan samu bambanci na furta wasu kalmomi, kamar yadda muka san kowace kabila ma a cikinta akwai haka. Misali mu ɗauki mutanen Kano Hausawa ne, zage-zage Hausawa ne, Katsinawa Hausawa ne, Sakkwatawa Hausawa ne, amma za ka samu akwai kalmomin da suna da bambanci wajen faɗa. A Kano ga yadda ake faɗa, a Zaria ga yadda ake faɗa, a Sokoto ga yadda ake faɗa, a Katsina ga yadda ake faɗa. To wannan shine abin da ake nufi da karin harshe. Su ma Larabawa suna da irin wannan. To na san kuma sauran yarurruka ma suna da shi. To da haka wannan shine da mafi yawan Larabawa suke faɗa ba, amma dai ita ma Larabci ce, sai dai masu faɗarta cikin Larabawa ba su da yawa. An gane ko? To irin wannan ne a nan, domin Ƙur'ani littafi ne Balarabe, kuma na dukkan Larabawa ne, kuma ya yi magana da karin harshen dukkan Larabawa. Ibn Kasir ya ce wa qad tawassa an-nuhatu fil jawabi anil qira'ati al-ula bima laysa hadha mawdi'uhu. Makaranta ko malaman nahawun Larabci, masana girama na Larabci, sun yi bayani mai faɗi game da wannan ƙira'ar ta inna hadhani. Sai Ibn Kasir ya ce amma a nan ba lokaci ba waje ba ne na mi bayanin wannan, saboda abu ne wanda ya shafi yare kawai. Sai ce wal gharadu, mu dai abin da muke so a fahimta, anna saharata, matsafan Fir'auna, qalu fi ma bainahum, sun faɗa ijunansu, ta'lamuna anna hadha ar-rajula wa akahu ya'nuna Musa wa Harun. Suka ce kun fahimci cewa wannan mutumin kwa da ɗan uwansa suna nufin Annabi Musa da Haruna, sahirani alimani khabirani bi sana'ati sihiri, lallai matsafa ne gwanaye gogaggu dangane da iya sihiri. Yuridani fi hadha al-yawm, kuma abin da suke nufi a yau, ay yaghlibakum, su rinjaye ku, wa qaumakum, da ku da mutanenku, wa yastawliya alan nasi, yanzu ya zama ba su ba ku ake ji ba, su ake ji, wanda da ku ake wa kallon manya wanda suka isa suka iya tsafi, to so suke su kayar da ku, su ƙwace kambun ɗaukaka ku, mutane su dawo suna bin su, su daina bin ku. Wa tattabi'ahuma al'ammatu, dan dukkan mutane su dawo suna goyon bayan su. Wa yuqatila Fir'auna, kuma a ƙarshe su yi faɗa da Fir'auna wa junudahu, da rundunarsa, fa yansura alaihi, su yi nasara a kansa. Wa yukhrijakum min ardikum, a ƙarshe kuma su kore ku daga garinku. Domin daman akwai gaba tsakanin ƙabilar Annabi Musa da ƙabilar Fir'auna. Ƙabilar Annabi Musa su ne Banu Isra'il, wanda ba 'yan asalin ƙasar Misra ba ne, zuwa suka yi cirani, amma Allah ya musu albarka suka zauna a wajen. To sai ya zama ana faɗa tsakanin 'yan asalin gari da baƙi. To shine su waɗannan matsafan a yanzu suke gaya wa junansu, suna tuno da wannan tsohuwar gabar don a sa wa juna shauƙin a dage kar a yi ragwanci. Daman dai kun san ba san mu suke ba, kun san daman dai so suke su ƙwace mana gari, kun san daman kaza, kun san daman kaza. To shine abin da suka faɗa a ɓoye ba a ji ba, amma Allah ya bayyana gashi ana faɗa. Shine wa fatanaza'u bainahum amrahum bainahum wa asarru najwa qalu inna hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Kuma so suke su tafi bi tariqatikum, da tafarkin ku al-muthla maɗaukaki. Aw yastabidda bi hadhihi at-tariqa wa hiya sihru, so suke su buce wannan abin da kuka gada iyaye da kakanni, su batar da shi a daina, wanda shine tsafi, shine tariqatukum al-musla din da suke nufi. Ma'ana abin da kuka gada iyaye da kakanni shi suke so su zo su bata, su lalata, a daina. To nan ma dai aka daɗa zugo mutane da me cewa za a ƙwace musu al'adar da suka gada iyaye da kakanni. Domin ɗan adam yana da riƙo na ƙanƙam da al'adar iyayensa, al'adar garinsu.
So da dama wani idan ya ga zaka zo ka taɓa al'adar garinsu, akan haka sai ku yi faɗa da shi. To da haka wannan kamar ziga ce suke wa junansu dan dai a dage wai a fuskanci Annabi Musa da Haruna kar a sassauta musu. Ibn Kasir ya ce fa innahum kanu mu'azzamaini bi sababihima, mu'azzamina bi sababihima, domin su matsafa saboda wannan tsafin ne ake girmama su a gari, saboda mutane sun yadda da tsafin. Lahum amwalun wa arzaqun alaiha, sun tara dukiya da maɗuɗin kuɗi ta hanyar tsafi. Da aka yi kuluna suke cewa juna iza galaba hadhani ahlakakum wa akhrajakum min al-ardi. To ku sani idan mutum biyun nan suka rinjaye ku, suka kada ku, to ku sani za su sa a kashe ku kuma za su kore ku daga garinku. Wa tafarrada bidhalika, su su dawo su ci gaba da cin gajiyar haka. Wa tamahhadat lahum ar-riyasatu biha dunakum, a ƙarshe mulki da shugabanci na matsafa ya dawo hannunsu banda ku. Wa qala Abdurrahman ibn Zaid, Abdurrahman dan Zaid ya ce bi tariqatikum al-muthla ay billadhi antum alayhi, abin da suke nufi da tariqatikum al-muthla shine abin da kuke akai, shine na tsafi wanda aka gada iyaye da kakanni. Sai Allah ya ce me? Fa ajmi'u.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
To bayan matsafa sun gama tattaunawa i junansu, an yi kuskus, an shirya, eh an shirya, an shirya, eh an shirya, suka ce da juna to fa ajmi'u kaidakum, ku tattara ƙarfinku waje ɗaya, thumma atu saffan, sannan ku yi sahu guda, ma'ana a tattara a waje ɗaya kar a watsu, domin a daɗa samun ƙarfi a waje guda. Ai ijtami'u kullukum saffan wahidan, ku tattara dukkanku a sahu ɗaya. Wa alqaw ma fi aydikum marratan wahida, kuma in kun tashi jefa abin da za ku jefa na hannuwanku na tsafinku, ku jefa bai ɗaya. Litabharul absara, dan ku yi wa idanan mutane kwarjini. Wa taglibu hadha wa akahu, kuma dan ku rinjayi wannan mutum da shi da dan uwansa, suna nufin Annabi Musa. To kuma a ƙarshe sai suka cike da cewa wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, duk wanda ya ɗaukaka a yau ya ɗaga kambun nasara, ma'ana yayi nasara a wannan gasa, to aflaha ya samu babban rabo. Ai minna wa minhu, ko mu ko shi. Amma nahnu faqad wa'adna hadha al-maliku al-ata al-jazila, in mu ne muka yi nasara to ku sani daman sarki ya mana manya-manyan alƙawarurruka, zai ba mu kaza, zai ba mu kaza, kuma zai samu mu zamo manya-manya a fadarsa. Wa amma huwa, in kwa shi Musa ne yayi nasara, fa yanalu riyasatul azima, to a ƙarshe abin da kila aka ce mu za a ba shi za a bawa kuma. Sai Allah ya ce ne
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Qalu, sai suka ce ya Musa, to kai Musa, kamar yadda na faɗa za ku yi ta jin kiran da Banu Isra'ilawa suke wa Annabi Musa babu ladabi. Ba za ka taɓa jin su sun ce ya Nabi Allah ko ya Rasulallah ba ko wani abu. To haka ma Kibɗawa, wannan yana nuna rashin ladabinsu, suna kiran annabinsu da suna tsirara. Duk da a nan wanda suka kira Annabi Musa ba Banu Isra'ilawa ba ne, Kibɗawa ne, mutanen Fir'auna, ‘yan asalin ƙabilar Misra. To amma kafirai ne. To da haka yana daga cikin darasin da za mu ɗauka, kiran sunan annabawa tsirara yawa ne, ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un kafirai.
Na'am.
Shi yasa mu a musulunci annabi Allah ya hana mu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kar ku rinka kiran sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam irin yadda kuke kiran junanku. Ba a cewa annabi ya Muhammadu, a'a, sai dai ya nabi Allah, ya Rasulullah, ya Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, kuma tare da ladabi. Ba a kiran sunan annabi ana daga murya ko me waƙa ne kai, saboda ladabi da sunan annabi.
Na'am.
Domin daga murya a wajen ambatan sunan annabi sallallahu alaihi wasallam rashin ladabi ne. Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. A wata ayar ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Kuma waɗannan ayoyin ba wai sai annabi yana dare ba, har bayan rayuwarsa suna aiki.
Na'am.
Domin wata rana Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda, yana masallaci na Madina, sai ga waɗansu mutane guda biyu a cikin masallaci suna musu, sun ɗaga murya.
Radiyallahu anhu.
Sai Umar ya ce aje a kawo su, aka zo da su. Sai ce ku ‘yan Madina ne ko baƙi ne? Suka ce a mu baƙi ne, zuwa aikin haji muka yi muka zo ziyara. Sai ce to Allah ya so ku, da ku ‘yan Madina ne da sai na sa an zane muku jikinku. A masallacin annabin kuke ɗaga murya? Ba ku san Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi ba? Da haka annabi ba a ɗaga murya a gabansa, ba a ɗaga murya a wajen ambatan sunansa. Yin hakan alama ce ta rashin hankali, alama ce ta rashin nutsuwa. Kuma al'ada ce wacce asali aka samo ta daga kafirai, ta rashin girmamawa da rashin mutuntawa ga annabawa. To shine Ubangiji subhanahu wataala ce qalu, sai suka ce ya Musa, ya kai Musa, imma an tulqiya, ko ka fara jefa abin da zaka jefa, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu zama mu za mu fara jefawa. Da haka ka zaɓa wa zai fara, mu ko kai. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce da su bal alqu, a ku ku fara. An gane ko? To a nan malamai suka ce akwai abin da aka shafe, saboda a ka'idar larabci ana yin irin wannan salon zancen shine dan a taƙaice magana. Duk maganar da aka san ko an faɗe ta ko ba a faɗe ta ba za ka fahimta, to baya daga cikin fasaha da hikimar magana kuma a faɗa maka ita, kawai sai a batta. Yanzu kamar misali ne in zo in ce Malam Adamu ya zo, kawai sai ku ce min eh. To eh ɗin nan me take nufi? Eh ya zo. To ba sai kun ce mun ya zo ɗin ba, da kun ce eh ni na fahimci eh ya zo, to wannan ya zo ɗin ba za a faɗe ta ba. To larabawa sukan yi haka a cikin maganarsu, idan sun yi sai su kawo wata fa'un, ana kiranta da fa'ul fasiha. Fa'ul fasiha tana nuna an cire wani zance, an taƙaice, an yi samari, to shine sai a sata. A nan da Allah ya ce ƙala bal alqu, sai Annabi Musa ya ce a'a ku ku fara jefawa. To kaga aida sai a ce mana sai suka jefa. To da suka jefa sai kuma abu kaza ya faru. To amma sai aka ce fa iza hibaluhum, kawai sai ga igiyoyin nasu, abin nufi sai da suka jefa. Ai fa alqau fa iza hibaluhum. To amma sai ba a kawo fa alqau din ba. Kamar inda Allah ne ya ce wa idhistasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka alhajar, sai ya ce famfajarat. Abin nufi wa idhistasqa Musa liqaumihi, tuna yayin da mutanen Annabi Musa ya nema wa mutanensa cewa Allah ka ba mu ruwa, ana tsaka da fari. An gane ko? Sai Allah madaukakin sarki ce fa qulna, sai muka ce da Annabi Musa idrib bi asaka alhajara, je ka ka ɗauki sanda ka ka daki dutse da ita. To a nan Allah bai ce Musa ya daka ba, sai ce kawai famfajarar, sai dutse ya fashe. Abin nufi fadara ba famfajara, sai da ya daka sai dutse ya fashe. Domin ba kawai ana cewa je ka daki dutse kawai sai dutsen ya fashe ba, a'a sai da ya daka. To wannan shine fa'ul fasiha. Anan fa idza hibaluhum, a can kuma famfajarar. Wajaji suna da yawa na Qur'ani masu irin wannan misalan. To da haka da ya ce fa idza hibaluhum, abin nufi sai suka jefa din, suka fara kamar yadda Annabi Musa ya maida abin gare su, ya ce bal alqu, ku din ku jefa. To sai suka jefa, fa idza hibaluhum, sai ga igiyoyinsu, wa isiyuhum, da sandunansu. Kalmar hibal jam'u habal, habal igiya, an gane ko? Amma da larabci kaga inda da turanci ne kace habal ya zama maganin gargajiya ko? To amma su da larabci idan suka ce hibal jam'i ne na habal, habal ana nufin igiya. To da ka fa idza hibaluhum, sai ga igiyoyinsu, wa isiyuhum, isiyu jam'u asa, asa sanda, isi sanduna, haka sandunansu, yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Kawai sai Annabi Musa ya rinka ganin a idansa su ne masa gizo cewa sandunan da igiyoyin suna tafiya sun zama macizai. To me yasa Allah ya ce yukhayyalu, ane masa rufa ido, ane masa takhyil, ane masa dabo? Dabo shine abin da Bahaushe yake cewa dabo, shine Laraba suke ce da shi at-takhyil. At-takhyil ko ka ce rufa ido ko ka ce dabo, ma'ana idan ka ya rinka nuna maka wani abu yana faruwa, amma a haƙiƙa abin ba gaske ba ne, baya faruwa. Da haka ba wai reality ba ne, idan ka aka yi wa wani sihiri sai ya rinka ganin abin kamar haka. Irin wannan sihirin nau'i ne daga cikin tsafuffuka da matsafa suke yi. Yaso da dama akan yi wa mace irin wannan sihirin, sai ka ga mijinta in ya ganta yana tsorata, shi ba mutum yake ganin ta ba, sai ga tana zama wata halitta. Akwai wata mata da ta taɓa bani labari, tana auren wani sanata, ta ce malam wallahi abin da sun rabu, sai ta ce abin da ya raba mu Shaye idan na riga shi kwanciya ya zo da daddare ya gani, sai ya ga ba mutum yake gani ba, wata halitta yake gani. An mata sihiri ya zama tana tsorata mijin, da haka dole auren ya mutu. To wannan yana faruwa. Ko kuma a sawa mutum wani wari a jikinsa, duk duniya ba wanda zai ji warin sai iya wanda aka yi wa sihirin, daman hancinsa aka sihirce. Kai ka sa turare wani zai ji ƙanshinka, amma shi wanda ake so a raba ka da shi ɗin shi kaɗai ne ba zai ji kana ƙanshi ba, shi sai ya ji kana wari. To wannan nau'i ne daga cikin nau'ukan sihiri. Shine Allah madaukakin sarki a wata ayar ya ce saharu a ayunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim. Sun sihirce idan dinan mutane, sun sa musu tsoro, kai sun zo da gawurtaccen sihiri. To wannan shine irin nau'in sihirin da ake kira da sihiru takhyil, abin da bashi yake cewa rufa ido, rufa ido. Misali za ku ga masu yin sa a cikin mu a kasuwannin ƙauye ko a fili, za ku ga sun zo sun tara mutane, sai a ce maka wai ga wani mutum yana sa allura ta hancinsa yana fito da ita ta idansa. Ƙarya ne, ya za allura ta shiga ta hanci ta fito ta ido lafiya lau? Ai ba zai yiwu ba. To ba hancin take shiga ba, idan mutane aka yi wa wayo haka kawai yake yi, kai kuma sai kaga kamar hanci yake sa ta fito ta ido. Ko a ce maka ga mutum yana shiga ta bakin jaki yana fitowa ta duburar jaki, ya za mutum ya shiga ta bakin jaki ya fito ta duburar jaki? Yana ƙarya ne, rufa ido ne. Ko a ce ga mutum ya shiga cikin kuttu, kaga kansa wai ya shiga cikin kuttu, to ta ya za mutum ya shiga kuttu? Kaga sihiri ne, rufa ido ne. To irin wannan in kana so ka ɓata, in ka zo wajen ana yi, ka fara karanta ayatul kursiyu. Aljanu ne a wajen suke rufe idan mutane suke nuna musu haka. Da ka fara karanta ayatul kursiyu aljanun za su gudu, realitin abin zai fito ya bayyana. An ce wata rana wani bature ya je kasuwar ƙauye, sai ga ana yin wannan abubuwan. Aka ce masa ai gashi wani ne yana nuna magic, gashi mutum yana shiga ta bakin jaki ya fito ta duburar jaki, ga mutum yana sa allura ta hanci ya fita ta kun. Bature yi mamaki. To ka san turawa yan kwakwaf, yana tafiya da ƴar kyamararsa kawai sai ya je ɗauko kyamara ya ce bari ya ɗauka don tarihi shi ma ya kai ƙasarsu. To shi sihiri yana cin abubuwa ne natural, ma'ana sihiri yana cin idon mutum amma baya cin idon kyamara. Yanzu duk abin da kai na sihiri ana ɗora kyamara, ita kyamara za ta kauda abin, za ta nuna maka reality. To da haka bature yana ɗora kyamara kawai sai ya ga mutum kawai ya makale a jikin jaki, amma ba shiga jaki yayi ba. Bature ya sake kewayawa, ya sake sa kyamara, ya sake ganin kai mutumin nan ba a cikin jaki yake ba, ba a cikin kuttu yake ba. Su kuma mutane na waje suna ganin sa a cikin kuttu. Kawai da bature ya sa kafa ya haure shi, sai gashi yayi can, kuttun yayi can. To sai aka gano ashe ƙarya ne. To irin wannan sihiri da daddan sihiri ne, shi ake kira da sihiru takhyil, abin da muke ce da shi rufa ido. To shine Allah ya ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. To kuma wannan ya nuna maka sihiri yana ci kuma har annabawa yakan ci, domin a nan wa aka yi wa rufa'idan kuma rufa'idan ya kama shi Annabi Musa ne. Da ka dinna gartarka kakka bugi ƙirji ka ce kai sihiri ba zai ci ka ba, a'a, sihiri yana iya cin koma waye. Ina wanda ba su yadda da cewa an yi wa annabi sihiri ba da hadisai, to ga Qur'ani ya tabbatar an yi wa Annabi Musa sihiri kuma ya ci shi. To da haka wannan Allah yana nuna mana ne cewa sihiri yana iya cin kowa. To amma Allah ya gaya mana a ayar suratul baqara, ba matsafan ne suke da ikon su maka sihiri ya ci ka ba, ba ƙarfin sihirin ne yake iya kama ka ba, ikon Allah ne da yaddarsa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Matsafa da tsafi bai isa ya ci jikin kowa ko ya cutar da kowa ba sai in Allah ya yarda. To kaga abin da ake nuna maka, yadda matsafi yake dagewa ya ga maka tsafi, kai kuma ka dage da roƙon Allah da neman tsari a wajen Allah. To sai kaga Allah yana kare ka. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. To da ka dai fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai Allah ya ce mi fa awjasa fi nafsihi.
فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, nan take sai tsoro ya kama zuciyar Annabi Musa. Ma'ana da ya ga igiyoyi sun zama macizai, sanduna sun zama macizai, tun sai ya tsorata. Ma'ana dai tsafin sai ya ci shi. An gane ko? To Allah ya bar tsafi ne ya ci Annabi Musa dan a gane tsafi yana yi.
Amma da izinin Allah. A ƙarshe kuma Allah zai ɓata tsafin da kansa. Daga baya Allah ya bawa Annabi Musa ƙarfin hali, kuma ya gaya masa ga abin da za ka yi ka karya tsafin nasu. Kuma Annabi Musa ya yi, kuma tsafin ya karye. An gane ko? To da haka dai fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Annabi Musa ya kamu da tsoro a cikin zuciyarsa. To kamar yadda muka faɗa, wannan tsoro ne na ɗabi'a. Annaba suna irin wannan tsoron, ba laifi ba ne. Annabi ya ga maciji ya zura a guje, ba laifi ba ne, wannan baya cin karo da annabtarsa. Annabi ya ji yunwa, wannan baya nuna ba annabi ba ne. Annabi ya rashin lafiya, wannan baya nuna ba annabi ba ne. A daki annabi ya ji zafi ko a yanke shi jini ya zuba, wannan duk baya nuna ba annabi ba ne. Dan kada wani ya ce a ya kuma annabi za a dake shi, ya kuma annabi zai gudu, ya kuma annabi zai ji yunwa. A'a, waɗannan su ake kira da al'awaridul bashariyya, abubuwan da duk ɗan adam yana iya yin su, Allah ne kaɗai baya yin su. In ka ce wani baya waɗannan abubuwan, to ka mai da shi Allah.
Na.
Allah shine baya ci, Allah shine babu wani abu da yake cutar da shi. Domin a hadisi kudusi ya ce ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lam tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ku bayina, ba ku isa ku cutar da ni ba, ba ku isa kuma ku amfanar da ni ba. To shi Allah ba wani abin da yake iya cutar da shi, ba kuma wani abu da yake amfanar da shi. To wannan kaga sifa ce ta Allah. Amma annabawa alaihimus salam tare da darajar su da martabar su ba alloli ba ne. Da haka abubuwan da 'yan adam ke iya yi su ma suna iya yi ire-iren waɗannan. Da haka Ubangiji ya ce kulna, sai muka ce da Annabi Musa, la takhaf, kar ka tsorata, innaka antal a'la, kai ne za ka yi nasara, kwantar da hankalinka. To ashe wannan yana nuna sau da dama a farkon al'amari sai ka ga buƙata ba ta biya, amma a ƙarshe kuma fa sai buƙata ta biya. To me yake sa buƙata ta biya? Haƙuri. Duk wata nasara kafin ta sai an samu matsala. To idan mutum bai yi haƙuri ba, nasarar ba za ta zo ba. Idan da ka fara samun matsala sai ka tsorata, sai kai zuciya, sai ka sike, sai ka kasa, sai ka bari, to nasarar ba za ta zo ba. Shi yasa manzo Allah ya ce wa alam annan nasara ma'a sabr. Da farko da Annabi Musa ya tsorata, ya tsorata, ya ce to ni na gudu, na fasa, ba zan iya ba, to nasarar da ba ta zo masa ba. Amma a ƙarshe sai Allah ya ce kulna, sai muka ce da shi la takhaf, dai na jin tsoro. Ashe abu da farko yakan iya fara baka tsoro, daga baya kuma me ya zama baya baka tsoro. Shi yasa Bahaushe karin magana ya ce duk abin da ya baka tsoro wata ran zai baka tausayi, amma fa in kai haƙuri ka ba a sannu.
Na.
Innaka antal a'la, kai zaka nasara, kai zaka ɗaukaka a kansu. To a nan malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa zuciyar Annabi Musa kuma ya yi masa alƙawarin zai yi nasara. Amma a farko Allah Maɗaukakin sarki bai ba shi nasarar ba, sai da ya bari tukuna ɓarnar ta fara bayyana, to sannan sai nasarar ta zo. To wannan shine sunnar Allah a rayuwa. Abubuwa na ɓarna da na rashin gaskiya za ka ga a farkon lamari su ne kasuwarsu take ci. To ita kuma gaskiya sai daga baya sai ta zo ta yi aikinta. Allah baya ba wa gaskiya tasiri sai ya bar ƙarya ta baje kolinta, an karɓe ta, ta shiga ko'ina da ko'ina, to sai turo gaskiya sai ta zo ta bige ta. Shine Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahir. Makan turo gaskiya ta zo ta tadda ƙarya ta baje koli, ta makure ta, ta fitar da ita. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. To sannan abu na biyu, ku lura da kyau, a baya ayoyin da suka gabata ana magana da lamirin mutum biyu, Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Izhaba ila fir'auna innahu daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatagha. Qala la takhafa. To amma a yanzu kuma an canja salon magana, an koma ana yi da mutum ɗaya. An gane ko? Ma'ana wannan tsoron da Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, a zahirin Qur'ani kenan Annabi Musa ne kadai ya ji tsoro, Haruna bai ji tsoro ba. Domin ba a ce ba fa aujasa fi nafsihi ma khifatan Musa wa Harun, a'a, sai aka ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa ne kadai. To sai malamai suka ce ai daman da aka zo za a fara gasar, za a fara debate din, shi Haruna yana gefe, Musa ne ya shigo tsakiya. Da haka da Musa aka gwabza, shi yasa lamirin ya koma magana da Annabi Musa shi kadai. Fa idza hibaluhum wa isihum yukhayyalu ilayhi, ba a ce ilayhi ma ba, saboda Musa ne yake filin daga.
Min sihirihim annaha tas'a. An gane ko?
Na'am.
Sannan Allah ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la, muka ce kar ka tsorata, kai zaka yi nasara, saboda da shi ake debate din, ba da dan uwansa Haruna ba. Shi dan uwansa Haruna rako shi yayi. To kuma a ka'ida debate din da mutum ɗaya ake yi, in an yi nasara ca ake shi yayi nasara, in ma an faɗi sai a ce an kada shi ko?
Na'am.
Yawwa, sai dai a yi masa kara a ce an kada ƴan kulab ɗinsa su taya shi jimami, in kayar da shi aka yi ko su taya shi murna, supporters ɗinsa kai. To sannan a nan malamai suka ce Allah ya ari ɗaya daga cikin sunayensa ya gaya wa Annabi Musa, domin kalmar a'ala sunan Allah ne.
Na'am.
Sabbih isma rabbikal a'ala sifa ce ta Allah, tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Shi yasa a cikin tasbihi na sallah subhana rabbiyal a'ala. To kalmar al'a'la sunan Allah ne, duk da cewa sifa take nufi, tana nufin mafi ɗaukaka. To sai malamai suka ce wannan ya nuna ana iya gaya wa mutum suna daga cikin sunayen Allah, amma ana nufin ma'anar irin ta mutane ba irin ta Allah ba. Domin akwai sunayen da 'yan adam ko sifofin da 'yan adam suna da su irin nasu, Allah ma yana da su irin nasa, amma sunan ɗaya ne. Yanzu kalmar as-sami'u mai ji, al-basiru mai gani, ai su sifofi ne daga cikin sunayen sifofin Allah ko?
Na'am.
Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiru, ma'ana mai ji mai gani. To dan adam baya ji yana ji, baya gani yana gani. Da haka dan adam ma za a iya ce da shi as-sami'u al-basiru, amma ana nufin irin jin Allah irin ganin Allah? A'a, saboda waccan ka'ida ta laisa kamislihi shay. To Allah yakan gaya wa haƙƙin adam as-sami'u al-basiru, amma ba yana nufin irin nasa jin ba ko irin nasa ganin. Shi yasa ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Dan adam sami'u ne basiru ne, Allah ma sami'u ne basiru ne, amma suna ne kadai iri ɗaya kowa da nasa.
Na'am.
Wannan ne ya kamata mu fahimta. Haka in an ce Allah yana da hannu, ba ana nufin hannu irin na mutum ba. A'a, sunan nasa hannu, sunan na mutane hannu, amma kowa da irin nasa. Yo ko ijunan mu mutane akwai sunayen da muke da su iri ɗaya, ko halitta muke da su iri ɗaya, amma na kowa da daban da nasa.
Na'am.
Yanzu a ce hannun biri, hannun biri irin na mutum ne? Amma biri yana da hannu. Kai har tukunya ma a ce hannun tukunya, hannun kwano, hannun kofi, amma na nufin irin hannun mutum? Ko mutanen ijunan mu hannayen mu daban-daban, duk da duk sunayensu hannu. Wani zaka ga hannunsa yana da tsawo, wani hannunsa gajere, wani hannunsa ‘yan yatsun guda biyar ne, wani ‘yan yatsun sun fi biyar, shida ne, yana da cindo.
Na'am.
Wani ‘yan yatsun ma ba su kai biyar ɗin ba, wasu ‘yan yatsun babu su, kuturu ne. To amma dai duk sunansu me? Hannu, amma kowa da irin nasa. To mu fahimci wannan da kyau, domin akwai waɗanda suke ruɗar da ƙwaƙwalen mutane. Idan Allah ya ce ina da sifa kaza, sai su canja mata suna, su ce ai in an ce yana da kaza an kamanta shi da mutane. A'a, dan an ce Allah yana da hannu, mutane suna da hannu, ba ana nufin irin hannun Allah ne na mutane ba. Allah yana da ilimi, mutane suna da ilimi, ba ana nufin iliminsu ɗaya ba. Allah yana gani, mutane suna gani, ba ana nufin ganin su iri ɗaya ba. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. An gane ko? Sai Allah ya ce mi wa
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah madaukakin sarki ce wa alqi ma fi yaminika, kuma muka ce da Annabi Musa jefa abin da ke hannunka na dama, shine sandarka. A wata ayar ya ce wa auhayna ila Musa an alqi asaka, mun yi wa Annabi Musa wahayi muka ce jefa sandarka, amma a nan ba a faɗi.